Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola, ya tuntuɓi ɗan wasan Lamine Yamal a lokacin bazaran nan domin shawo kan ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma ɗan wasa Yamal ya ƙi amincewa da shawarar ba tare da tunanin karɓar tayin ba. An bayyana cewa burin ɗan wasa Lamine Yamal shine ya samu nasarori a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji jaridar Marca. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta ƙi amincewa da siyan ɗan wasa Sergio Reguilon kwanaki 3 kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a matsayin aro, in ji jaridar Sunsport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Benjamin Mendy a shirye yake ya dawo taka leda a ƙarshen makon nan a karawa ƙungiyar Lorient da Monaco. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa ya samu saƙonnin goyon baya da ƙarfafa gwiwa daga 'yan wasa Memphis Depay, Pep Guardiola da Vinicius Jr da kuma Kylian Mbappe da Rio Ferdinand da ɗan wasa Paul Pogba, har ma da ɗan wasa Ilkay Gundogan domin komawa wasan ƙwallon ƙafa, in ji jaridar El Eco. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Callum Wilson ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. An bayyana cewa ɗan wasa Wilson ya tsawaita yarjejeniyar kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2025, kamar yadda shafin yanar gizon na Newcastle United ya bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Jesse Lingard ya ci gaba da ɗaukar horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. An bayyana cewa ɗan wasan ya samu tayi daga ƙasar Turkiya, Saudi Arabia da ƙasar Qatar, har ma da gasar MLS ta ƙasar Amurka tun bayan barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, in ji jaridar 90 Min. A wani furci da ya yi, koci Xavi Hernandez ya bayyana cewa, "Na yi farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, zan ci gaba da aiki na a nan. Za a sanar da sabunta kwantiragi na a cikin kwanaki masu zuwa." Xavi ya ƙara da cewa, "Lokacin da mutane suke yi min mummunar magana a kaina, suna yi min dariya, suna ɗora min zargi da yawa a kakar wasan bara, nakan yi musu dariya. Gashi yanzu na ci gaba da zamana a ƙungiyar, kuma an zaɓe ni a jerin matsayin mafi kyawun kociyoyi na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA." A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Emmanuel Dennis ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest don koma Istanbul Basaksehir ta ƙasar Turkiya a matsayin aro. Nan kuma sabunta kwantiragin ɗan wasa Martin Odegaard kawai batun lokaci ne, kamar yadda aka rawaito a baya. Ɗan wasan ya bayyana cewa, "Ba ni da abubuwa da yawa da zan faɗa. Sai dai in bayyana muku cewa ina matuƙar farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma ina fatan zan iya kasancewa a nan na dogon lokaci," in ji Odegaard ya faɗa wa Football No. An tabbatar da cewa ɗan wasa Mario Balotelli ya sanya hannu tare da ƙungiyar Adana Demirspor a matsayin ɗan wasa na kyauta. An bayyana cewa an kawo ƙarshen kwantiragin yarjejeniyar ɗan wasa Mario Balotelli a ƙungiyar Sion, kuma yanzu ya koma Adana a kan yarjejeniyar shekara ɗaya da zaɓin ƙarin kakar wasa guda ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Fabricio Diaz ya kammala koma ƙungiyar Al-Hafara a yau. Yarjejeniyar da aka kulla a kan biyan dala miliyan 6, an bayyana cewa ɗan wasan zai sauka a Qatar nan da sa'o'i masu zuwa. Ɗan wasan da aka haifa a shekarar 2003 ana ɗaukarsa a matsayin ɗan wasan tsakiya mai daraja sosai. Ya yarda ya koma ƙungiyar ta Qatar duk da alakanta shi da ƙungiyoyin Brighton da Barcelona da aka jima ana yi. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe na shirin buɗe tattaunawa da Manchester United a watan Janairu domin siyan ɗan wasa Mason Greenwood a kan dindindin. Wakilin Greenwood ya amince da sharuɗa tare da Getafe a kan sharuɗan dogon lokaci. An bayyana cewa Manchester United za ta kasance a buɗe idan har za ta karɓi tayin fan miliyan 30 da ƙari daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a kan cinikin ɗan wasa Greenwood. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take zawarci, Ivan Toney, yana shirin komawa ɗaukar horo tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. An bayyana cewa Brighton Ta shirya tsarin motsa jiki na makonni 16 ga ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. An bayyana cewa ɗan wasa Toney zai iya yin atisaye tare da takwarorinsa na ƙungiyar daga wannan ƙarshen makon, amma ɗan wasan ba zai iya buga wasa ba har sai watan Janairu. Haka zalika, an bayyana cewa Chelsea za ta zo da ɗan wasa Ivan Toney ta yin kwantiragi da neman ƙulle yarjejeniyar sharuɗan sirri domin siyan shi a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun. A wani furci da ya yi, tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Asmir Begovic, ya bayyana Declan Rice na Arsenal a matsayin ɗan wasan tsakiyar da ya kamata Chelsea ta siya maimakon ta siyi ɗan wasa Moises Caicedo. Da yake magana da jaridar Blind Broadcast, Begovic ya ce ya fi son ɗan wasa Declan Rice fiye da ɗan wasa Caicedo, inda ya ƙara da cewa idan har Chelsea za ta iya kashe fan miliyan 115 a kan siyan Caicedo, to tabbas ya kamata ta kashe fan miliyan 120 a kan siyan Declan Rice. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya gaya masa cewa ɗan wasa Vitor Roque zai koma ƙungiyar a watan Janairu. Ban ga wani ƙalubale a canza wurin zuwan ɗan wasa Vitor Roque zuwa Barcelona a watan Janairu ba, in ji Xavi. Ya ƙara da cewa amma za mu ga abin da zai faru a watan Janairun.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Ina buƙatar dukkaninku ku zo ku saurare ni. Wata dama ce da za ta hana zukatanku samun faɗuwar gaba da afkawa tunanuka na gaira babu dalili. Wata dama ce da za ta dinga samar muku da nishaɗi da farin ciki a rayuwarku. Wata dama ce da idan baka same ta ba, an barka a cikin duhu, don haka kada ka bari a baka labari. Zamanin da muke ciki yanzu ba lokaci ne na siyan batirin waya ka kunna rediyo ba domin ka ji abubuwan da ke faruwa faɗin duniya. Yanzu zamani ne na intanet, kuma intanet ba zai yiwu ba sai kun saya wayoyinku ko kwamfutocinku datoci. Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku AAB Data Plus, kuma ina mai baku shawara maza ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin AAB Data yanzu yanzu domin ku ga irin garaɓasar da ke cikinsa. A cikin application ɗin AAB Data Plus za ku iya sayan data ga wayoyinku, za ku iya saya wa 'yan uwanku datoci, za ku iya siyan katin kira domin sada zumunta ko soyewa da masoyanku. Babban abin burgewa da application ɗin AAB Data Plus shine sauƙin datarsa.
Bugu da ƙari, idan ka kasance mutum mafi amfani da application ɗin AAB Data wajen sayan data a cikin kwanaki 10, kana zaune za ka ji daram an tura maka garaɓasar data a layinka. Haka zalika, za ku iya bin ma shafinmu na intanet www.aabdataplus.com ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 09032517114 ko kuma 07019301117. Masu iya magana sun jima suna gaya mana cewa shi fa sauƙi daɗi gare shi.